To a nan ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Yana daga cikin haƙƙin mata, dole a yi musu mu'amala mai kyau, kuma a rayu da su, a yi musu mu'ashara a bisa hanyar da shari'ar musulunci ta fi sani. Nan ko shine adalci da kyautata mata wajen rayuwa, a ciyar da ita, a tufatar da ita, a ajiye ta inda ya kamace ta, kuma kada a tozarta ta, wato ba za a tozarta ba. Sa'an nan kuma wajen hidima, sun ce wajibi ne akan mutum ya kawo mata mai yi mata aiki, ba boyi namiji kamar da kullum ake yi ba. A sami dai wata mace ta zama ita ce boya wadda za ta yi mata aiki a dinga biyanta, ta yi mata aiki a biyanta. Mutum ɗaya isa, ba sai lalle sun zama biyu ko uku ko fiye da haka ba. Wato wannan abu fa shi ne ka'ida, amma mu a ƙasarmu mun zama muna da ‘yanci fiye da ƙima. Wannan haƙƙi an tauye, ba ruwanmu da shi. Matar ita ke ta zo ta yi duka komai. Misali dai namiji yanzu in kace masa wato dafa abinci ai wajibi ne a kanta, sai mu ce ai to shari'a za ta ce a'a ba wajibi ba ne. Wato zaman daɗi ne yasa tana maka abinci, in ba haka ba za ka kawo wanda zai yi muku abinci kai da ita duka, domin ka aure ta ba don ta yi maka abin nan a hidima ba. To kaji, amma a nan Allah ya yi mana rahama, sai kaga mata su ne za su yi girki, in namiji zai shiga wurin girki ma ana ganin laifinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda kyawawan ɗabi'unsa da halayensa tare da matan shi, har ma yana taimakon su wajen dafa abinci ɗin ma. Idan suna yanke ko albasa ko kuma suna yanke wasu abubuwa da aka yi miya da su, yana taimako. Da ana yanka nama yana taimako. To ka gani a nan yanzu wani ya tuɓe riga shiga yana taimakon matar, ai labarin shi ina zato ko talabijin ba zai abun nan ba. Sai a ba da labarin shi ko ina. Ko? To da kaɗan kaɗan da yawa daga cikin al'adunmu na Islam mun bari al'adun Turawa ko kuma al'adun waɗanda su mutanen jahiliya sun same mu. Abin da ake so da namiji ya kyautata ma iyalansa shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ce, khairukum yawmal qiyamati khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wato mafi alherin ku gobe a lahira, wanda ya fi alheri ga iyalansa, yana musu alheri fiye da yadda ya kamata. Ni ko na fi kowa yin alheri ga iyalaina. Saboda haka ma Allah Ubangiji gobe a lahira yana ba mace zaɓi. Idan tana da miji ɗaya, biyu, sun rasu sun haɗu can gaban Allah, bari son ka kai kana son ta ko baka son ta, ita za a tambaya, wanne kike so daga cikin waɗannan mutane biyu? To wanda ya fi mata alheri sai ta ce ai wane shi nake so. To ka gani a nan idan mutum ya tuna irin waɗannan dole sai ya kyautata mata. Saboda haka ma yawanci kyautatawa ɗin nan zai taimaka wajen abin nan, wajen kiyaye aure ba zai mutu da wuri ba. Ko mai wane ma Allah ya taimaki mutum ya zauna da matan shi ɗaya ya rayu duk tsawon rayuwan, kaga ba wani zaɓi gobe a lahira, mijinta kenan sun haɗa sun tafi. Duk abin da yake nema na kyau da yake so ya gani a mata wanda a nan duniya bai samu ba, Allah Ubangiji zai tara masa a matar shi gobe a lahira. Duk abin da yake buƙata ya gani da zai gani tare da ita, domin ba wata wadda za ta fi wata a can, dukansu daidai ne.